Haka Kiristoci su ringa girmama Annabi, su ringa girmama Annabi. Annabi ya girmama Annabi Isa a cikin hadisansa. Kai, akwai lokacin da Kiristoci daga Najran suka yi tafiya, suka ringa wa Annabi tambayoyi, tambayoyi ɗaya bayan ɗaya, sai suka yi wa Annabi tambayoyi sama da 1400 a cikin kwana 3. Kuma da Lahadi ta zo, suna cikin wannan masallaci na Annabi, Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya musu, ice to Lahadi ta gabato, ranar da kuke yin abubuwan ku na coci. Sai ya fita ya bi musu masallacinsa, ice ku yi harkar addinin ku a cikin masallaci na. A ciki da suka yi wata tambaya mai wahala wanda da ba Annabi bane ba zai iya ansa ba. Tambaya ita ce, ina ne rana ta taba a duniya sau ɗaya, kuma bayan ta taba shi ba ta ƙara taba ba tashin alƙiyama? Annabi, idan ka taba Annabi, ko ka bar ƙasan nan, ko ka shiga kogo ka gudu, ka gudu wata duniyar, wallahi a kogon sai maciji ya zo ya sare ka. Wallahi a kogon sai maciji ya zo ya sare. Kamar Annabi zai maka addu'a sau 70 Allah ba zai karɓa ba. Wannan wani irin abu ne? To munafunci kenan. Wannan shine illar munafunci.
Allah kare mu da mu.
Amin. Allah kuma ya ce wala tusalli alaihim, kakkai musalla, wala taqum ala qabrihi abadan, kakka tsaya kuma akan kabarinsa har abada. Dufa wannan me ya jawo? Munafunci. Saboda kada ka ce zaka bi sunnar Annabi kawai ka aje san Annabi. A'a, sai ka so Annabi, sai ka bi sunnar Annabi. Wannan shine cikakka kamala a musulmi. Ya kamata mu rufe wannan gibin, mu fahimci addini, mu rufe wannan gibin. Saboda haka san Annabi ya zama dole, ya zama wajibi. To wanda suke san Annabi da wanda suke cewa suna bin sunnar, to duk sai kowa ya ɗauko ɗayan ya ƙara, sai an haɗe. So da haka na yi munna da aka ce kowa a cikinsu yana ƙoƙari. Ƙoƙarin shine ya nuna ya fi ɗan uwansa kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kare Annabi kaga ba farad kifaya bane, farad aini ne. Kowa sai ya kare Annabi. Kamar da ya bar duniya sai da kowa ya masa sallah, mata da maza a Madina, ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, kowa ya shiga ya fito ya masa sallah. Saboda shi ba iri na bane, ba irin ka ba. Idan ka mutu ko na mutu kawai za a yi mana sallah shikenan. A'a, shi yana da haƙƙi akan kowa. Annabi yana da haƙƙi akan kowa, mata da maza. So da haka yanzu ma da aka taɓa janibinsa, to haƙƙi ne akan kowane musulmi, mace da namiji, su fito su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Kirista Pastor ne ko?
Pastor.
Wallahi ni ba ma san shi ba. Wai Emmanuel ko? Ni da za a ce ma ya zo mai muƙabala da shi, da sunan nasa Emmanuel kawai za mu yi muƙabalas. Zai ɗauko Bible kawai. Ni na yadda ya buɗe, ni ba zan buɗe ba, amma da sunansa Emmanuel kaɗai za mu Eh wallahi.
Shi wannan pastor.
Ni ai bana muƙabala da fastoci. To a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Na san reverend ko bishop. Ka gane ko? Irin su nake nema a zo a yi muƙabala da su. Amma waɗannan su Christianity ma ba san ta ba. Ba san ta ba. Kuma a wannan abin da yake faruwa, wallahi malam, tun 1993 muke da'awa. Ni Kiristocin yanzu ne suke yi wa Annabi irin wannan, amma waɗanda muka yi duk da su haka harkar da'awa, mu je gun su zo gun, ba sa zagin Annabi.
Kiristoci a baya.
I wallahi, suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
da Bambancin addini.
I wallahi, akwai wani ema, wallahi a cocin sa ma har sallah nake yi, saboda wajen ba masallaci. Ga gunkin Mary, Saint Mary, katon APG, gunkin Maryama. Zan juya gunkin baya ya kawo min ruwa da duma in alwalan, juya gunkin baya in kalli wani in sallata, mu ci abinci tare da shi, ba matsala. Amma me yake faruwa yanzu? Kiristoci suka lalace, wasunsu har suke zaƙewa, har suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskure ne, wannan shi zai kawo fitina. Sun kusan yadda musulmi yake ji idan an zagi Annabi? To a gajeren takadiri, gajeren misali, wato kaman ka ɗauki kibiya ka sa a tsakiyar zuciyar mutum ka soke ta. A gajeren takadiri haka musulmi yake ji idan an taɓa janibin Annabi. Da za a sa musu a zuciyar su ji yadda musulmi yake ji in sun taɓa Annabi, da sun daina. To kana ce ta da fitina ne, ta da hankali ne. Ko mu mun gaya musu, wallahi throughout shekara tun 1993 zuwa yau da muke mu'amala da Kiristoci, ban taɓa jin kuma wani musulmi ya zage Yesu ba. Yesu fa ba wai nasu, namu ne fa Yesu. Muna girmama Annabi Isa, ba ma son a yi magana cross a kansa ko an kashe shi ko wani abu. Muna girmama shi. Ɗaya daga cikin manyan manzanni na Allah a musulunci Yesu Almasihu ne. Akwai ulul azam guda biyar, yana cikin su. Akwai mursalai 25, yana cikin su. Annabi Isa alaihi salam muna girmama shi. Ni ban taɓa ganin ma musulmin da ya zage Yesu ba, balantana su ce ana zagin Yesu.
Su ma su zagi Annabi. A'a, musulmai ba sa zagin Yesu. Duk musulmin da ya zagi Yesu ya fita daga musulunci. Duk musulmin da ya zagi Yesu ya fita daga musulunci. Allah ya yi magana Yesu a Qur'ani sau 25, ya faɗi sunansa Isa bin Maryama, Isa bin Maryama sau 25. Amma manzo Allah masa huɗu aka ambace shi a Qur'ani: ma kana Muhammadu wa ma Muhammadu ala Muhammadu Muhammadur Rasulullah. Sau huɗu aka ambace shi. Ka san dalili? Dan a nuna maka ba shi rubuta littafi ba. In shi rubuta littafi, zai ambaci sunansa fiye da kowa, ya yabi kansa. Ba shi rubuta ba. Sannan akwai babu Annabi Isa, Maryama, an ambace ta sau 34 a cikin Alkur'ani, amma ba a ambaci na Aminatu sau ɗaya ba. Babu Annabi, ba ambaci Yarsa ba, ba ambaci na Aisha ba, ba ambaci Khadija ba, amma an ambaci babar Annabi Isa sau 34, har aka bata wani matsayi: inna Allah dafaki waɗa haraki wasu dafaki ala nisa'il alamin. An ma tsarkake ki, Allah ya zaɓe ki, ya ɗauka ki sama da matan duk duniya na wancan zamanin. Babu Annabi Isa ce. Kaga ba a ce Fadima ba, ba a ce Aisha ba, ka gani, ba a ce kuma Aminatu. A'a, babu Annabi Isa. Wannan shi nuna maka babu moral judgment a Qur'ani, ba san zuciya, ba Annabi ne ya rubuta Alqur'ani ba. Saboda haka Kiristoci su ringa girmama Annabi, su ringa girmama Annabi. Annabi ya girmama Annabi Isa a cikin hadisansa. Kai, akwai lokacin da Kiristoci daga Najran suka yi tafiya, suka yi doguwar tafiya, lokacin da aka saukar da aya inna masala Isa inda Allah ka masali Adam halaqahu min turabi. Suka taho tun daga Najran, daga Yemen, doguwar tafiya, suka je Madina, suka ce za su yi Annabi tambayoyi akan tauhidi. Annabi ya buɗe Masajidin Nabawi, suka shiga cikin Masajidin Nabawi. Da suka shiga cikin Masajidin Nabawi, Annabi alaihi salatu wassalam ya musu sannu da zuwa, ya buɗe musu Masajidin Nabawi, suka shiga. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauko musu, ya ba su abinci da abin sha, suka ci suka sha tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan suka ringa wa Annabi tambayoyi, tambayoyi ɗaya bayan ɗaya. Sai suka yi wa Annabi tambayoyi sama da 1400 a cikin kwana 3. Kuma da Lahadi ta zo, suna cikin wannan masallaci na Annabi, Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya musu, ice to, Lahadi ta gabato, ranar da kuke yin abubuwan ku na coci. Sai ya fita ya bar musu masallacinsa, ice ku yi harkar addinin ku a cikin masallaci na. Saboda me? Saboda Annabi liberal prophet ne, annabi ne mai ba da yanci, annabi ne mai sauƙaƙawa, annabi ne mai hospitality, mai girmama wato sauran addinai da sauran wato ainihin mabiya addinai. Annabi ya girmama su, i ba su masallaci, suka yi harkar addinin su ranar Lahadi. Sannan suka yi ma waɗannan tambayoyi 1400 a kwana 3. A ciki ne suka yi ma wata tambaya mai wahala wanda da ba Annabi ba ne ba zai iya ansa ba. Tambaya ita ce, ina ne rana ta taba a duniya sau ɗaya, kuma bayan ta taba shi ba ta ƙara taba ba tashin alƙiyama? Annabi ya ce sanda Annabi Musa ya ɗauki sandansa idaki ruwan Nilu, wato ruwan Nilu idare, sanda wannan abu ya faru, wato asuba ta wuce, rana za ta fito. So da haka da yadda kisan dan ruwan Nilu i buɗe, sannan kuma mutanensa suka to suna tafiya za su fita, rana kuma sannan ta fito, sai ta taɓa ƙasar ruwan, wato ƙasan shi kogin Nilu, sai rana ta taɓa shi. Ko da mutanen suna fita sannan ta fito. Suna fita sai kuma Annabi Musa ya ɗauki sandansa idaka, sai kuma kogin ya sake haɗewa. Kaga rana ta fito ta taɓa wannan ƙasar ruwan, sannan ko ba ta ƙara taɓa shi ba har abada. Ice musu wannan wajen ne. Suka sha mamaki, suka sha mamaki, suka ce lallai wannan annabi ne. Ka gani? Saboda haka Annabi Muhammadu annabi ne mai sauƙin al'amari, annabi ne mai girmama waɗanda ba musulmi ba, ya girmama Nasara, ya girmama Yahudawa. Saboda haka Kiristoci na Najeriya, ya kamata ku fahimci matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu annabi ne abin girmamawa. Allah ya girmama shi, duniya ta girmama shi. A zan kawo muku malamanku a duniya waɗanda suka yi rubutu a kansa kuma suka girmama shi girmamawa iya girmamawa, ba ma ku ba da ba ku san shi ba, ba ku yi karatu kun san shi ba, malamanku a duniya. Kuma shi a wannan al'amari, janibin Annabi ba a taɓa shi, ba a taɓa shi a shari'a. Idan musulmi ya taɓa Annabi da wanda ba musulmi ba ya taɓa Annabi, kusan hukuncin duk ɗaya ne ma. Za mu gani akan lokacin da wani Ka'abu ɗan Ashraf Kabu dan Ashraf, wanda Allah yake misali da shi a Qur'ani, ake cewa yuminuna bil jibti wa tagut. Ka'abu ɗan Ashraf, shi wannan Ka'abu ɗan Ashraf ba musulmi bane, amma yana bi dandali dandali, majalisa majalisa a Madina, yana bata Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa Annabi wato kalmomi marasa daɗi, miyagun kalmomi. Amma me ya faru? Annabi sai ya ce da sahabbansa, "Wane ne zai kawo min kan Ka'abi? Zan ba shi aljanna." Sai da aka samu sahabin da ije ya kawo kan Ka'abi. Kaga ba musulmi bane, ma'ana yana bata Annabi, yana zagin Annabi, to hukuncin sa kisa. Sannan kuma ga musulmi, wato akwai matar Abdullahi bin Ummi al-Maktum, sahabin nan da yake kiran sallah kamar yadda Bilal yake, shi ma yana yi. To makaho ne, wanda a dalilin sa aka saukar da abasa wa tawalla an ja ahul a'ama. To wannan sahabin Abdullahi ibn Ummi Maktum, matarsa suna mu'amala aure, wato koyan gasa kenan, sai take ganin kaman ya tafi a kanta. To da aka sai ta subutar baki, sai ta saki baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya riƙe ta, tunda baya gani, da ya riƙe ta, ya tabbata ya riƙe ta, ya ɗauka tari, sai daddatsa mata, ya kashe ta. Aka je aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ga Abdullahi ibn Ummi Maktum ya kashe kuyangarsa. Ice a wani dalili? Aka ce ai ga dalili, ga dalili. Sai ya ce jinin ta ya halatta. Sai Annabi ya ce yayi daidai. To ka kenan musulmi ma idan ita ba janibin Annabi, ga hukuncin sa nan, ga hukuncin sa nan. Kuma mun gani a zamanin Shehu Usman dan Fodiyo, sanda wani Yakubu dan Babari shi ma ya izagi Annabi, ya taba Annabi. Da ya taba Annabi aka kama shi, sai ya dinga cewa kuma ya tuba. Shehu Usman dan Fodiyo ya ce sai an masa hukunci. Aka yi hukunci, aka kashe. To idan aka haka, in ya tuba kuma to shikenan, a lahira babu zunubin, amma a duniya an ma hukunci. Sai da Shehu Usman ya kaddamar masa da hukunci, Yakubu dan Babari. Hawa suna cewa Shehu Usman yana kashe musulmi yan uwansa. A'a, Annabi ya zaga, kuma duk musulmin da ya zagi Annabi hukuncin da ya kamata shi kenan. Mun gani kuma a Alkali Iyad shi ma ya faɗa, ko ka ce hankicin Annabi, ko ka ce maballinsa, ko ka faɗo wata magana a kansa kana yawa Annabi gani gani, hukuncin ne a kanka. Mutane da yawa ba sa ganewa, da musulmi da kiristoci, idan an ce mutum ya zagi Annabi, to ba ana nufin kamar ni ka ce min kaza kazan ka ba. A'a, ka ga Annabi ba shine ka zagi Annabi ba. In dai ka faɗi magana ta rashin girmamawa, ko ta raini, ko ta raini, ko ta cin mutunci, in dai ka faɗa man magana, to ai ka zage shi. Saboda me? Saboda girmansa. Saboda me? Saboda matsayinsa, saboda darajarsa. Shi ba mutum ne kaman kowa da kowa ba, ba mutum ne kaman kowa da kowa ba, saboda darajarsa ba irin ta bace, ba irin taka bace, alayhi salatu wasalam. Ko sahabbai, Sayyidina Abubakar, Allah ya yarda da shi, da Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, da suka dan samu wato sabanin fahimta, suna daga murya, ai Allah saukar da aya'i, kar ku daga sauti fauka sautin Nabi, kar ku daga sautin ku yafi sautin manzon Allah, saboda tsoron ayyukan ku za su lalace, ayyukan ku za su lalace. Ma'ana in kuna daga sauti sama da sautin manzon Allah, to ku din ayyukan ku za su ɓaci. Ka dubi girman su fa, Sayyidina Abubakar fa, ka dubi Sayyidina Umar fa, aka gaya wannan magana su biyun, ka dubi matsayin su fa a duniyar musulunci, amma Allah ya gargaɗe su da wannan. Da ƙarshe sai suka koma, in suna magana Annabi na nan, raɗa ma, raɗa ma suke, sai su raɗa har sai Annabi ya ce me kuka faɗa? Saboda tsoro, sun firgita, saboda sun san waye Annabi. Shi yasa idan za ka yi magana akan Annabi, wato da ladabi ake yi da kuma girmamawa, kuma ba a kausasa harshe akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da in ka faɗi kalma ta raini ko kuma kalmar da bata dace ba, shine za a ce ka zagi Annabi. Kai kuma tunanin ka ba cewa kai kaza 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 ba. A'a, to ai wannan din da ka faɗa, saboda shi ba kamar ni bane, zagi kai, saboda darajarsa da martabarsa. Allah yana gaya wa Annabi a Qur'ani, ya yi wallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasu ma'u walil kafirina azabun alim. Ya ku wanda kuka imani, kada ku ce wa Annabi ra'ina, amma ku ce masa unzurna. Saboda me? Ai ra'ina ma'anarta da unzurna iri ɗaya ne. Idan ka ce ra'ina ko unzurna, ana nufin lokacin idan an ka Annabi wahayi, yana sahabbai bayani, sai su ce ra'ina ya Rasulullah, ma'ana kaɗan jinkirta mana, ma'ana suna son Annabi ya ɗan jinkirta sai su fahimta, sannan sai ya ci gaba. To kuma sai su Yahuda sai suka ɓata kalmar, sai suke cewa ra'ina ma'ana da mummunar kalma, ma'ana ra'ina abin da ake nufi kamar wai rubabbe, wai ya billahi. Sai suka jingina kalmar ga wannan kalmar ga Annabi. To shine Allah ya ce su daina cewa, sahabbai su daina cewa ra'ina, su ce undurna.
Saboda me? Saboda duk kada su saki baki akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya canja waccan ra'ina da unzurna. To saboda haka annabi ba a sakan masa baki. Akwai ranar da na taɓa zuwa nasiha ga masu yin waƙa, aka gayyace ni. Nasiha da na yi wa mawaƙa, na ce ba laifi ba ne idan kai wa annabi bege ko kuma waƙe, ba laifi ba ne, tunda Hassana yayi, Abdullahi bin Rawaha yayi, ba laifi ba ne. Amma akwai abu guda ɗaya. Dole idan za ka yi ba annabi sai ka yi ilimi, ka san waye manzon Allah, sai ka san shi. Sannan kuma sai ka yi mai, sai ka yi ladabi, sai ka yi ladabi. Kuma idan ka rubuta waƙa za ka yi wa annabi, ka kawo malamai su duba maka. Bayan sun duba sun tace, sannan sai ka rera ma waƙa, sai ka samu lada. Amma idan baka yi ba annabi da ladabi ba, ko kuma idan baka yabi annabi da ilimi ba, to a maimakon ka zama sha'iri sai ka zama ja'iri, sai ka zama ja'iri. Garin neman gira sai a rasa ido. Saboda haka ba a wasa da batun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai in baka misali, idan za ka yi magana akan annabi, kamar a ce ka sa kwai kwai ne a hannayenka haka guda biyu, ɗanyen kwai, nan ga siminti mai tsandauri ya bushe, a ce ka ringa zabga gudu akan wannan simintin da kwaikwayen nan guda biyu a hannunka, kuma kada ka yi ɗaya kwan nan ya faɗo ya fashe. To shine misalin da in za ka yi magana akan annabi za ka kiyaye. Kaga za ka kiyaye kwan nan kada ɗaya ya faɗo, in ya faɗo ya fashe. To haka ake so in za ka yi magana akan annabi sai ka nutsu, ka kiyaye, ka san abin da za ka faɗa. Kar ka je ka yi ɓanɓarma, kar ka je ka shiga bala'i. Kaga Imam Malik idan zai faɗi hadisin annabi sai ya yi wanka, ya sa sababbin kaya, ya sa turare, sannan ya faɗi fatawa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka taɓa ganin yanzu a duk duniya a zamanin tun daga zamanin annabi har yau, ka taɓa ganin malami kamar Maliku, Imam Malik? Babu malami kamar sa har yanzu, wanda yana nan a cikin hadisi, wanda duk zai sami ilimi ya samu, wato ya hau doki ko ya hau raƙumi, wato sai ya tadda Imamu Darul Hijira, ma'ana Imam Malik. Yana nan a cikin hadisi, annabi ya faɗi zuwansa Imam Malik. Amma ka dubi yadda kuma yake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana girmama annabi. Ko a Madina baya yawo da takalmi, cire takalminsa yake yi saboda kada ya taka ma inda annabi ya taka. Yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi sabon annabi yadda suke girmama annabi. Ko hanya annabi ya bi da bishiya da yakan dan sunkuya, ko an sa da bishiyar, in sun zo su ma sai sun durƙusa sannan su wuce bishiyar. Saboda me? Saboda bin sunna annabi da kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana son a girmama annabi iya girmamawa. In za ka yi magana akan sanan da baka misali, kamar ka ɗauki kibiya ne ka ringa kaiwa idan ka suka. Ka gane? Ka ga za a ringa kiyaye wani ringa kawo alal misali idan ka suka da kibiya, za ka ringa kaucewa ko? To haka ake so ka ringa kaucewa in za ka yi magana akan annabi. Akwai haɗari, sai ka yi ilimi kuma ka yi ladabi, sannan ka san abin da za ka ringa faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka kiristoci su daina sakin baki akan annabi. Mun ga abin da ya faru akan Dibora, mun ga abin da ya faru akan Dibora. Ita ma irin wannan ce kawai ta saki baki, wannan abu ya faru akan ta. Kai ma Emmanuel yanzu ka zo kai tsagera, ka zo ka saki baki. To wallahi idan ka taba annabi, ko ka bar ƙasan nan, ko ka shiga kogo ka gudu, ka gudu wata duniyar, wallahi a kogon sai miciji ya zo ya sare ka. Wallahi a kogon sai miciji ya zo ya sare ka. Rundunar Allah ne, ba zai ƙyale ka ba wallahi. Ka tuna Utaiba dan Abu Lahabi da ya taba riƙe annabi haka, yau annabi rashin kunya. Manzo Allah cewa yi to shikenan ka je, wani abu kare zai zo ya cinye ka. Da ya je Damashka kasuwanci, Damashka Syria, da daddare yana inda wato inda ake kwance raƙuma a aje kaya a yi bacci.
Zango.
Zaki ito a zango, zaki ito ya tsallako ya zo ya kama shi yayya gashi. Ya taɓa janibin annabi, ya zai zauna lafiya? In dai an taɓa janibin annabi ba zaman lafiya. Duk inda ka gudu a duniya akwai rundunar Allah.
AMC Hausa, hasken al'umma.